Jiya Yariman Saudiya Muhammad bin Salman ya kai ziyara Amurka, inda suka tattauna da Trump akan wasu muhimman abubuwa guda biyar. Ukraine tana neman diyyar dala biliyan 44 daga Rasha sakamakon lalacewar yanayi da yaƙi ya jawo a ƙasar. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi Yariman Saudiya Muhammad bin Salman da girmamawa ta musamman a fadar White House, alamar ƙarin ƙarfin dangantaka tsakanin Washington da Riyadh, musamman ta fuskar hannun jari da kuma tsaro. An shimfiɗa jan kafet da dawakai da kuma busa irin ta sarakai domin tarbar Muhammad bin Salman na Saudiya. Sannan daga bisani aka shiga fadar White House, inda aka tattauna akan wasu batutuwa guda biyar. Na farko shine tattaunawa kan dangantakar Saudiya da kuma Isra'ila, wanda Trump da Muhammad bin Salman suka ce an samu ci gaba kan yiwuwar Saudiya ta shiga yarjejeniyar Abraham Accord, wadda ke hada Isra'ila da ƙasashen Larabawa. Sai dai Muhammad bin Salman ya jaddada cewa Saudiya ba ta da matsala ta dangantaka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya, amma dole a tabbatar da mafita ga ƙasashe biyu, Palestine da kuma Isra'ila. Sai batu na biyu da aka tattauna tsakanin Saudiya da Amurka, wanda ya mai da hankali kan sabuwar yarjejeniyar tsaro da kuma ƙara ƙarfin alaƙar Amurka da kuma Saudiya. A liyafar da aka shirya a fadar White House, Amurka ta ba Saudiya matsayin major non-NATO ally, wanda wannan yana nufin an ba Saudiya damar samun kayan yaƙin Amurka cikin sauƙi. An kuma rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniyar tsaro wanda za ta ƙarfafa alaƙar soja da kuma raba kuɗaɗen tsaro. Sannan Trump ya amince zai sayar da jirgin yaƙi na F-35 ga Saudiya, inda ya jaddada cewa za mu sayar musu da shi da ingancinsa ba tare da an rage ba, duk da cewa Isra'ila ba ta so. Sannan batu na uku, an tattauna yarjejeniyar nukiliyar Iran, inda Trump ya yi ikirarin cewa harin da Amurka ta kai cibiyoyin nukiliyar Iran yana daga cikin manyan nasarorin da Amurka ta samu. Ya kara da cewa yanzu Iran na neman samar da sabuwar yarjejeniya ne ta diplomasiya tsakaninmu da su. Muhammad bin Salman kuwa cewa ya yi Saudiya za ta goyi bayan duk wata yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, muddin yarjejeniyar za ta amfanar da yankin gaba ɗaya. Sai abu na huɗu da aka tattauna shine saka hannun jari da ya kai dala tiriliyon 1, inda Trump ya ce wa Muhammad bin Salman, mun saka hannu a yarjejeniyar saka hannun jari tsakanin Amurka da Saudiya wanda ta kai dala biliyan 600, amma ina fatan ta kai dala tiriliyon 1. Muhammad bin Salman kuwa cewa ya yi wannan yarjejeniya za ta hada da fasahar AI, wato artificial intelligence, da kuma sinadarai na ma'adanai masu daraja, da kuma yin kamfanonin Amurka a Saudiya da Wall Street, wannan project din da Saudiya take ƙoƙarin ƙirƙira. Sai a ƙarshe an tattauna batun Jamal Khashoggi, wannan ɗan jaridan da ake zargin Muhammad bin Salman da sa hannu a kisansa. Amma sai dai Trump ya kare yariman Saudiyan, inda ya ce ban san komai ba akan kisan ɗan jaridan. Amma tunda Muhammad bin Salman ya musanta batun, babu wani sabon bincike a kai. Sai dai masana na ganin cewa wannan magana ta Trump ta saba da binciken sirrin Amurka na 2021, wanda ya ce yariman ya amince da shirin kama ko kashe Khashoggi a ofishin jakadancin Saudiya da ke Istanbul. A ƙarshe Trump ya caccaki jaridar ABC News, inda ya ce ya kamata a ƙwace lasisin jaridar ma. Ya kuma kira ɗan jaridan ABC News wanda ya yi wa Muhammad bin Salman tambaya game da Jamal Khashoggi mara hankali wanda bai san me yake ba. Yanzu kuma bari mu juya Ukraine, inda jiya Ukraine ta bayyana cewa za ta nemi kusan dala biliyan 44 daga Rasha domin biyan asarar da yaƙin Rashan ya jawo a Ukraine. Lamarin da ya zama na farko a tarihin duniya da wata ƙasa ta nemi diyya daga wani mai kai mata hari saboda fitar hayakin carbon da yaƙi ya haddasa. A gefen taron sauyin yanayi na COP30 da ake gudanarwa a Belém, ƙasar Brazil, mataimakin ministan tattalin arziki da muhalli na Ukraine, Pavlo Kartashov, ya ce yaƙin ya sauya yanayi sosai a Ukraine, ya kuma yi barna sosai ga ƙasa, dazuzzuka, ruwa da kuma ƙaruwar hayakin greenhouse sakamakon lalacewar gine-gine da yaƙin ya haifar. Masu lissafin hayakin carbon sun ƙididdige cewa mamayar Rasha tun a 2022 ta haifar da kimanin ton miliyan 237 na ƙarin hayakin carbon dioxide equivalent, wanda wannan ya yi daidai da hayakin da Ireland, Belgium da Austria ke fitarwa a duk shekara. Ukraine na shirin mika wannan buƙatar tata ta hanyar sabon tsarin diyya na Majalisar Turai, wato Council of Europe. Amma sai dai masana na ganin cewa idan har an amince da wannan buƙatar tata, To zai zama na farko a tarihin duniya da wata ƙasa ta biya diyya saboda hayakin da ta haifar sakamakon hari. Sai dai babu tabbas daga ina za a samu kuɗin diyyar, amma wasu na ganin cewa za a iya samun kuɗin ta hanyar kuɗaɗen Rasha da aka kulle a ƙasashen waje, wanda wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za a iya bi. To a ƙarshe, shin kuna ganin Rasha za ta biya diyyar dala biliyan 44, ko kuma za ta yadda a sayar da kaddararta domin a biya wannan diyya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.